Huɗubar Juma'a ta yau ta mayar da hankali ne kan abubuwan da ke faruwa a wannan zamani waɗanda ake kallon su a matsayin ci gaba, amma a zahiri saɓanin nau'o'in fitina ne da ke barazana ga rayuwar al'umma. Limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro Maraɓa bayan tashar talabijin ta CTV, Sheikh Malam Aliyu Ahmad Abdullahi ya ja hankalin jama'a da su yi taka tsantsan da wasu ɗabi'u da al'amuran da suka yaɗu a yau, duk da cewa ana ɗaukar su a matsayin alamar zamani da wayewa.
Yan uwa, wannan wato huɗuba tamu tana duba ne kan abubuwa da dama da suke faruwa a wannan zamanin dangane da sabon Allah, wanda ake ganin kamar wannan abubuwan ci gaba ne. Saboda haka wannan zamani ya tattare abubuwa da yawa.
Shehin malamin ya kawo misali daga cikin Alkur'ani inda Allah ya ambaci wata al'umma da ta aikata babban sabo guda ɗaya, amma sakamakon haka Allah ya hallaka su baki ɗaya tare da tarwatsa rayuwarsu.
Wanda Ƙur'ani ba mu labari an yi ƙwaya ɗaya Allah ya halakar da mutane, amma mu nan ba su ainihin wato an yi shi an ƙara, an yi shi an ƙara. Musamman yanzu in ka kalli zina, za ga ta zama ado, ba zama abin kunya ba, ba zama ainihin wani abu ne wanda ainihin mutane suka ɗauke shi ba sabon Allah ma, an ɗauke shi birni ne, wayewa ne. To wannan yana daga cikin alama ta tashin alkiyama, zina za ta zama ado. Yara yanzu a gidansu suke ainihin aikata abubuwan da suke aikatawa, wa iyazu billah. Allah subhanahu wataala ya tsare mu.
A ci gaba da huɗubar, Malam Aliyu ya bayyana damuwarsa kan yadda a wannan zamani rayuwar ɗan adam ta zama mai sauƙin salwantarwa, inda ake jin labarin kisan kai, yankewa da ƙona mutane ba tare da tausayi ba. Ya tuna da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gargaɗi a cikin Alkur'ani cewa duk wanda ya kashe wani da gangan, makomarsa ita ce wutar jahannama.
Haka nan yan uwa, za ka ga a wannan zamanin ba ɗauki rai komai ba, ba ɗauki rai komai ba. Yanzu nan sai ka ji an ce an kashe mutum, an yanka, an ƙona da wuta, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan ainihin laifi ne mai girma wanda ainihin Allah subhanahu wataala yake cewa duk mutumin da ya kashe rai da gangan, sakamakon sa wutar jahannama, kuma zai dawo a ciki, kuma Allah ya yi fushi da shi, Allah ya tsine masa, Allah ya tare masa da azaba mai girma. Yan uwa, ko ana hukunta mutuwa ne ko ana hukunta ba za a ce da da Allah ba, ya kamata mu kula. A wata aya Allah ke cewa dan haka ne ma muka wajabta bani Isra'ila cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da kashe rai ba, ba tare ta zo da wani barna a ban ƙasa ba, to fa kamar ya kashe mutane baki ɗaya. Haka wanda ya raya rai ɗaya, to kamar ya raya mutane baki ɗaya. Annabi na cewa lallai kashe ran mumini ɗaya ya girma a gun Allah fiye da gushewar duniya. Saboda yan uwa, kula sosai da yanayin abubuwa suke faru.
Haka kuma ya ja hankalin maza da su ji tsoron Allah wajen kula da matansu da iyalansu, yana tunasar da abin da ya faru da wasu al'ummomi da Allah ya ɗaga su sama daga bisani ya hallaka su ta hanyar azabar mai tsanani, ciki har da ambaliyar ruwa da wuta. Ya ƙara da cewa harkar riba ta yawaita a wannan zamani, lamarin da addini ya tsananta gargaɗi a kanta.
Shi ma za ga daga cikin abubuwan da ake, mutum gashi da matarsa ta aure mai zati, amma sai ya ƙaurace mata, sai dinga haikewa irin dubura ta ainihin wato ɗan adam. Mun ga irin abin da Allah ya kaito mana, irin yadda ya kifar da wannan, aka yi upside down da ita, aka kuma mata ruwa da duwatsu na wuta. Manzo Allah yana cewa har sau uku Allah ya tsine wanda ya aikata irin aikin na mutanen annabi Lutu, har sau uku Allah ya tsine wanda aiki da annabi. Ɗan uwa, ya ilahi, me muke nema a nan duniyar ne? Sani cewa ba za mu mutu ba sai ainihin mun cinye rabon mu gaba ɗaya da Allah subhanahu wataala ya yanka mana. Ba za mu mutu ba sauran rabon ba. Daga cikin abubuwan da aka ɗauke shi birnin wayewa, ci gaba, shine a mu'amala ta riba. Allah na gaya mana cewa lalle waɗanda suke cin ainihin wato riba ba za su tashi a kabarinsu ba sai dai kamar irin tashi irin wanda shedan ya jefe shi, ma'ana ya shafe shi. Domin suna cewa shi ma ai ciniki, saye da sayar, misalin ainihin riba ne. Allah sai ce Allah ya halatta saye da sayarwa amma ya haramta riba. Saboda haka lallai in ji ana zai ce wata rana manzo Allah ya mana huɗu ba, ya ambaci riba, ya girmama sha'aninta, yi bayani sosai. Ya ce wallahi dirhami ɗaya da aka samu mutum ya samu ta hanyar riba, girman zunubinsa ya fi mutum ya yi zina sau 30 wato ainihin da shida a musulunci.
Sheikh Malam Aliyu Ahmad Abdullahi ya rufe huɗubar da kiran al'umma da su ji tsoron Allah na gaskiya, su daina raina zunubi, su koma ga tafarkin Alkur'ani da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da nisantar yaudarar duniya da abin da ke cikinta. Rahotanni sun nuna cewa irin waɗannan huɗubobi na da matuƙar muhimmanci wajen faɗakar da al'umma kan halin da ake ciki a yau. MGR Broadcast ta rawaito cewa jama'a da dama sun yaba da huɗubar, suna masu cewa ta zo a daidai lokacin da matsalolin ɗabi'a da tashin hankali ke ƙara ƙamari a cikin al'umma. Gaddafi Siyaku Muhammad, MGR Broadcast.